Hassana, me yasa kika zauna nan? Ki tashi, mun kusan ƙarasowa gida.
Ƙafa ne a cikin takalmina nake kakkaɓewa.
Kai, ta cije ni. Kaga shege yarinya ta ɓace?
Mu cire ita tunda ta gudu, gobe ma ta mu tafi da ita.
Hassana, Hassana, ki cece ni! Hassana, Hassana, ki cece ni! Hassana, Hassana, ki cece ni! Hassana, Hassana, ki cece ni!
Hassana, Hassana, ki cece ni! Hassana, Hassana, ki cece ni!
Hassana, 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 tashi.
Da gani mugun mafarki kika yi ko?
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, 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 Hassana ce. Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce,
Hassana ce, Hassana ce.
To ni na shirya zan wuce gurin sana'a.
Haba, me yasa ba ka son yin breakfast a gida ne? Ga breakfast na haɗa maka kuma sai ka fita baka karya ba?
Sauri kawai nake domin kayan da zan aika Abuja, to direban ya zo yanzu haka yana jira na, ni kawai suke jira a loda musu kayansu.
Haba Alhaji, yanzu saboda wani lebura can sai ka dinga horon kanka da yunwa? Kama Allah da Annabi ka zauna ka karya. Ai ko ƙarfe 10 ne in ka je sai a loda masa. Bismillah, don Allah ka tsaya ka karya. Haba.
Bismillah.
Wannan kuma sai ka dinga tafiya baka karya ba.
Ba na son ɓata lokaci ne. Kin ga business? Ai.
Dai ba dai ka tsaya dai ka karya.
To da wanne zan taya ki?
Fara da wannan.
Kin ga bari in taya ki da wannan.
Yawwa.
Saboda in ba haka ba. Ah. To ai ban ga mota ba.
Oh, na manta, ka ci haka nan kawai. Ko kai fa, shikenan kuma dan za a fita kasuwa sai a ƙi karyawa?
Idan an kin da sassafe ake kama fara.
Haka ne fa.
Assalamu alaikum.
Da na san wannan alaƙaƙan za ta zo gidan nan, da na bashi a tafiyansa ofis wallahi.
Ina kwana, Baffa?
Lafiya ƙalau.
Anti, ina kwana?
Lafiya lau, ke kuma me ya kawo ki gidan nan da sanyin safiya haka?
Dama mama ce ta aiko ni wajen Baffa.
Kad dai in ce maganar kuɗi ne, domin shi ma yanzu ne ya gama complain cewa ba shi da kuɗi. Ehe.
Cewa ta yi, don Allah ka taimaka mana da wani abu mu siya kayan abinci, saboda wala ba mu da ko ƙwayar hatsi a cikin gidan nan. Baffa, rabonmu da abinci tun jiya da rana.
Ayya, Allah sarki. Sai dai kuma gashi kin zo daidai lokacin da ni ma ba ni da kuɗin. Ko baki ji bayanin da antin taki ta yi miki ba ne?
Baffa, don Allah, ka taimaka mana ko a cikin kuɗin hayar gidanmu na Malali GRA ne. Ka taimaka ka ƙara mana wani abu.
Oh, wato dama rashin kunya Hajiya ta turo ki ke min ko? Ni za ki faɗa wannan maganar banzan?
Yi haƙuri ba.
Dakata, ai in dai wannan mara kunyan ce, za ta aikata abin da ya fi haka. Shi yasa tuntuni nike baka shawara ka aurar da ita ka huta.
Haba, ke banda abinki, ina aka taɓa yin aure baki ga an kashe maƙudan kuɗaɗe ba?
Ah, to in dai haka ne, me zai hana ka sai da wannan gidan da take magana a kansa? Sai ka yi amfani da kuɗin ka yi mata aure. In ya so sai in ga wanda zai ƙara zuwa gidan nan yana maka magana wani kuɗin haya.
Don haka nake son ki, domin wani lokacin kina da fahimta sosai. Ki je ki faɗa mamar taki babu sauran ko sisin ku a hannuna. Domin wanda yake haya ma a gidan rabi ya ba da, kuma na ba ku abinku.
Haba Baffa, naira fa 100,000 ka ba mu, kuma kuɗin hayar naira 250,000 ne.
Ke? Ni za ki koyawa lissafi? Ni za ki koyawa lissafi? Tashi ki fita daga cikin gidan nan.
Baffa, yau ma haka za mu ƙara wuni da yunwa?
Ke? Tashi ki fita daga cikin gidan nan nace. Za ki tashi. Wayo Allah. Wayo Allah.
Me gida?
Hannuna.
Subhanallahi.
Hannuna ya makale.
Inna lillahi.
Ya makale, wayo Allah.
Hassana. Yanzu dama baki daina wannan ƙwarin ba? Me gida?
Ya makale.
Muguwa. Inna lillahi.
Je ki bi ta ki lallaɓe ta ki bata haƙuri ta sakin mu hannuna.
To shikenan. Sannu mai gida, bari in zo.
Hazarta, hazarta. Kaga ya fasa yarinya.
Haba Hassana. Yanzu abin da kika yi ya dace kenan? Yanzu baffa naki zaki ma ƙwari?
Mene kuma? Ni fa bana son a dinga min sharrin abin da ban yi ba.
Idan ba ƙwari kika yi masa ba, me zai sa da girman sa ya riƙe hannu yana rafka ihu?
Ihu kuma? To, Allah ya bashi lafiya.
Ki ma Allah da manzansa, ki yi haƙuri. Kar ki manta fa ƙanin mahaifinki ne Hassana. Idan har kika wulaƙanta shi, tamkar kin wulaƙanta mahaifinki ne.
Amma yana ƙanin mahaifin nawa, shine tattara dukiyar da mahaifinmu ya bar mana yake so ya cinye?
Ki yi haƙuri, ki manta da abin da ya faru a baya. Ki sakar masa hannunsa. Ni kuma na yi miki alƙawarin insha Allahu sai ya maida muku dukiyanku hannunku.
To shikenan, tunda kin ce kin yi alƙawari, ba komai, na haƙura. Amma idan har ya ƙara gangancin dukana ba tare da na masa komai ba ko, hannunsa ga baki ɗaya zan gutsure.
Shikenan, ina, ai insha Allahu ba ma zai ƙara gangancin aikata wannan ba. Na gode.
Ikon Allah. Hannuna ya dawo daidai. Wallahi hannuna ya dawo daidai. Wallahi ya dawo. Hannuna ya dawo daidai. Wallahi hannuna ya dawo daidai. Hannuna ya dawo daidai. Wallahi hannuna ya dawo. Hannuna ya dawo.
Assalamu alaikum. Mai gida, yaya hannun naka?
Wallahi hannun ya dawo daidai, ya yi min sauƙi. Ya dawo yadda yake ɗazu.
Ka san me? Wallahi mai gida, da Ƙyar na ba ta haƙuri ta haƙura.
Wai dama ashe ja'ir yarinyar nan bata daina yin ƙwari ba.
Ni ma dai abin ya bani mamaki. Domin tun tana ƙarama da ta yi ƙwari a gidan sunan Baraka abinci ya ƙi dahuwa, ba ta ƙara yi ba sai yau.
Rabu da ja'ira, ni zan yi maganinta. Akan uwarta zan huce wannan haushin cin zarafin da ta yi min.
A'a, ka rufa ma kanka asiri da wannan yarinyar. Ta ma ce in gaya maka cewa idan har ka ƙara ɗaga hannunka da niyyan za ka duke ta, to hannun gaba ɗaya ma gutsurewa zai yi.
Ban gane hannuna zai gutsure ba. Kina nufin kuturu za ta mai da ni ko me?
To, abin da dai ni ta faɗa min kenan, don haka sai ka kiyaye ta.
Ina, wallahi ta yi kaɗan. Babu yadda za a yi in ƙyale yarinya ƙanƙanuwa ta zama gagarariya.
A'a, Alhaji, wallahi ka rufa ma kanka asiri. Ka san fa duk son a sayan ɗan garuwa baya bin layin da ake gobara. Ato, ni dai na gaya maka ka dai kula. Ina za ka kuma? Ka manta da breakfast ɗin ne?
Kinga, manta da duk wani batun karin kumallo kin ji.
So mai gida an ji maza.
Hassana. Hassana, daga ina kuma da sanyin safiyan nan?
Na je gidan Baffa ne.
Amma kuma sai na ga fuskar ki kamar akwai wata matsala.
Babu wata matsala.
Dan Allah ki faɗa min gaskiya saboda na san ki da masifar zurfin ciki.
Na faɗa miki gaskiya Hauwa, babu da wata matsala.
To shikenan. Ni ma baba ne ya aike ni siyan koko. Yanzu idan na kai mishi zuwa anjima zan biyo ki gida.
To shikenan, sai kin zo.
Hassana da Usaina akwai wani sirri na gano. Hassana ce ta farko, ita ce ƙarshen ambato. Hassana
Me yasa na yi wa Hauwa ƙarya? Na ce mata ba mu da matsala. Ai dole ma na faɗa mata haka. Don bai kamata wani ya san Baffa yana cutar da mu ba. Amma me yasa Baffa yake cutar da mu? Alhalin ya san ba mu da wani wanda ya fi mana shi. Ƙaunata ce kawai baya yi kwata-kwata. Shi yasa ya kutun-kutun ya raba ni da Mubarak. Wayyo Allah na.
Na yi mamakin yadda Hajiya ta amshe ni wallahi. Ban yi tsammanin za ta amshe ni da wani haka.
Ai da ma na riga na faɗa maka, in dai mama Hajiya ne duk abin da nake so tana so.
Allah sarki. Dama haka wasu iyayen suke so. Yawancin ma.
Ke, daga ina kuma kika kawo mana wannan?
Barka da zuwa Alhaji.
Ba na buƙatar gaisuwanka. Ka yi wa Allah ka rabu da yarinyar nan. Ni ba aure da ita zan yi ba, domin makaranta za ta yi.
Alhamdulillah, ai Alhaji ni kaina karatun nake, kaga zan jira in ta gama sai mai auren tare gaba ɗaya insha Allah.
Kai, dakata ka jin fito maka a mutum. Wannan yarinyar iyata ce, kuma na riga na yi mata mijin da za ta aure. Don haka, kar ka kuskura in sake ganin ka tare da ita. Wuce ki tafi. Na ce ki wuce. Kai, zo ka wuce. Wuce ka tafi. Aikin banza aikin wofi. Irin waɗannan yaran talakawan yanzu daga dawowarsu wannan unguwan ba a daɗe ba gashi sun zo sun fara bibiyarta. Bari ni zan yi maganin ku.
Duka abin da ke faruwa kada ku kai shi kololuwa. An ci jiki magayi wanda ya tono za ta.
Kin ga daga nan zuwa nan maganin malaria ne. Dan kin san cutar da tafi addaban mutane a Afirka kenan. Shi yasa na siyo su da yawa don sun fi tafiya.
Na gane inda kayan suke. Fata na dai Allah ya ba mu sa'a.
Sai dai ina mai jaddada miki, kada ki sake ki bayar mun da bashi. Ko mun tsufa mutum ya zo bayi da kuɗi kar ki bayar mun da bashi.
Saboda mu kuɗi muka zo nema, ba mun zo ba da tallafi ba ne.
Shikenan, insha Allah zan kiyaye hakan.
Kin san mutane sun iya yaudara. Lokacin da za su zo neman bashi su lallame ka ɗauki bashi ka ba su. Daga ƙarshe ma wani shagon za su koma suna siyayya, ba za su ƙara dawowa inda suka ci ba.
In kuwa haka ne, mutane ba sa kyautawa. Ina ma laifin inda ka zo ka ci bashin, ka zo ka dinga siyayya a gurin. Alabashi idan Allah ya baka kuɗin da za ka zo ka biya, sai ka zo ka biya.
Ina, ai canza shago suke yi. Shi ma da sun je can ya ba su bashi ba za su ƙara komawa wurin ba. Don haka ba mutunci a wurin sana'a.
Sannu da zuwa, mama.
Yawwa. Kin ga haɗo min kafino da fensir.
Mama, ai an daina sayar da wannan magungunan.
Kaga, ba fa bashi na zo ka bani ba. Da kuɗi na a hannuna na zo ka bani. Ba na zo ne ka bani bashi in rage murya ba.
Yi haƙuri mama, abin ba faɗa ba ne. Magungunan da kika yi bayani a nan gurin ba a saida su yanzu. Ƙarshe ma ba a yayin su. Idan kina so zan haɗa miki masu kyau da kuma inganci.
To, eh? To tun kafin a haife ku, ba ku yi mafarkin zuwan ku duniya. Fensir da kafino shi muke amfani da shi, kowa ya sani, mu tsofaffi. Ƙarya kuke ku ce an daina yin su. Ku yayan zamani ko? To ƙarya kuke yi.
To ni mama ban san irin bayanin da zan miki ba akan wa'annan magungunan. Kamfanonin da suka daina yin irin wa'annan magungunan suka yi wasu masu aminci wanda suka fi su aminci da nagarta.
Ƙarya kake yi. Magungunan na ana nan suna nan har gobe, in ba za ka sani ba ka gaya min tafi wani shagon.
To ki je mama, ba za a saida miki ba.
Haka ka ce? Abin da ka faɗa kenan? Ko ka san ba banza nake a garin nan ba? Jika na na nan yana aiki, yana sanya kayan sarki. Yawwa. Asibitin da naku sai an rufe shi. Eh, kai sai an daure ka ma, barka jin gaya maka.
Ki je ki faɗa masa ko kan sarki yake sa ba kayan sarki ba za a saida miki ba.
Shi kenan.
Haba oga, ai a tunanina bai kamata ka mata irin wa'innan furucin ba, don na san ko ba komai wannan tsohuwan ta riga ta haife ka.
Rabu da ita. Wannan ruɗaɗɗen tsohuwa ce, in ba haka ne mata ba tsaya za ta yi nan ta yi mana surutai. Ni kuma ba ni da lokacin haka, kuɗi muka fito nema ba surutai ba.
To amma oga, ba ka jin tsoron ta turo maka jikan nata da take ikirari da ta ce ma'aikaci ne?
Ba fa wani ma'aikaci ba ne ba fa. Irin ma'aikatan nan da aka ɗauka suna yawo a titi suna kaman masu laifi.
Ai, wai daman VIO ne take ta wani ikirarin ma'aikaci mai sanya kayan sarki?
Manta da ita, ni dai kin ji abin da na gaya miki. Ba na son wasa, kada ki saki ki bayan min da bashi.
To shikenan, insha Allah zan aikata haka.
Kasimu zai mana, duk da kin gaya mishi ba ni da lafiya, kuma ba mu da wani hanyar samun kuɗi sai gidan hayan nan, kai kuɗin hayan nan. Amma ƙiri da muzu ya hana mu ko sisi.
Wallahi Umma, ba irin magiyar da ban masa ba. Har faɗa masa ne tun jiya da rana rabonmu da abinci. Ya taimaka mana da ko da ₦1,000 ne mu wuce matsalar yau. Amma ya ƙi.
Amma Kasimu bai kyauta ba. A ce mutum babu tausayi haka?
Daga ƙarshe so ma ya dake ni.
Duka, wani irin duka kuma?
Bai samu damar yin haka ba don na maƙalar masa da hannunsa.
Haba Hassana, ba na hana ki yin ƙwari ba.
Tilasta ni ya yi.
Maza tashi ki je ki sakar mishi hannun shi, ba na son ɗaukan magana.
Na riga da na sakar masa da hannunsa tun ɗazu.
To tun da abin ya zama haka, tashi ki je gurin Audu mai shago. Ya ba mu bashin taliya, daga nan sai ki biya gurin Harira ta ba mu bashin gawayi da za mu dafa taliya.
Anya Audu mai shago zai ba mu bashi kuwa? Ba mu riga mun biya shi na jiya ba fa.
To ya za mu yi? Shi kaɗai ne wanda yake taimaka mana in ta kace mu haka. Je ki gwada ki gani.
Duka abin da ke faruwa kada ku kai shi ƙololuwa.
Allah ya sa ya ba mu.
An ci jiki magayi wanda ya tono za ta shafa. Hassana dai
Yawwa, gara da na same ka baka fita ba jika na.
To, lafiya kuma kaka kike nema na da sassafe haka?
Wancan ɗan iskan mai kemis ɗin zaka kama ka kulle min shi.
Na kulle su fa kika ce kaka. Laifin me ya miki haka?
Daga na je siyar magani shine ya riƙa gaya min maganar banza.
Shi baharin da kansa?
Shi fa ai ba shi da mutunci. So nake ka je ka kama shi min shi ka kulle min shi a garin nan.
Kaka, shi fa aikin nan namu yana da ƙa'idoji. Dole ne sai mutum ya karya ƙa'ida da abin hawan shi. Tukunna za mu kama shi.
Ban sar maganan banza. Ba na gama cika mishi baki shine zaka kwance min zani a kasuwa?
A'a, a'a kaka, ki haƙuri. In dai har yana hawa mashin ko yana hawa mota kuma ya fita gari, to kaka duk ran da ya shiga hannuna wallahi zan bambance mai ruwa da shayi, zan nuna mai, zan bambance mai aya da tsakuwa. Ya gane abin ba ɗaya ba ne, zai karɓi wuta in Allah ya da kaka, zai san ya taɓa min ƴar tsohuwa.
Yawwa jikana, haka nake so in ji. Allah shi maka albarka, Allah ya tsare min kai.
Ban da rikicin tsufa ma irin na kaka. Daga kawai kin ga ina sanya uniform shi ke nan sai kice in kama mutum. To Allah dai kiyaye.
Saura me kuma za a sa?
Yawwa, yanzu za ka ƙara min madarar gwangwani guda ɗaya.
To.
Yi maza ka bani canji na na tafi gida, kar yara su yi lattin zuwa makaranta.
Sai dai kuma za ka yi haƙuri, na duba wallahi bani da canji. Wa alaikum salam.
Yawwa, ga wata yarinya nan ta zo siyayya. Ba mamaki in ta yi siyayya mu samu canji a wurin, saboda akwai abin da zan yi da kuɗina.
Ina fatan dai kuɗi na kika kamun.
Kai haƙuri mai shago, ba kuɗin na kawo maka ba. Zuwa na idan ka daure ka ƙara mana bashin taliya da magi. In Allah ya yarda zan kawo maka kuɗin gaba ɗaya.
Gaskiya ki haƙuri, ba zan iya ƙara miki bashi ba.
Ka yi wa Allah ka daure ka ƙara mana. Wallahi rabonmu da cin abinci tun taliyar jiya da rana da ka ba mu.
Dama bashi kika zo karɓa? Shine na tsaya nake ɓata wa kaina lokaci.
Malam me ne min tsaki? Alhalin ba wurinka na zo cin bashi ba.
Kar ki min rashin kunya.
Kin ga gaskiya ba na son irin wannan. Kar ki kore min kwastoma, ki haƙuri kawai ki wuce.
Daga ni yarinyar nan ba ta da kunya.
Ni ma ban taɓa sanin haka take da rena manya ba sai yau. Ka yi haƙuri.
In ban da iskanci, ita da ba ta da ko sisi, a lallaɓa mutane ya kamata ta dinga yi ko a tausaya mata a siya mata taliya. Ni bari na je gida kawai, idan na fito zan biyo an canji na kafin na wuce wurin aiki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ala Audu. Nawa ne ma sauran canji na da ya rage?
450.
Yawwa, to za ka bani taliya guda ɗaya, sai ka bani tumatirin gwangwani guda ɗaya, sai ka ban magin ₦100. Zai zama nawa kenan?
Eh, taliya 250, tumatiri 120, sai magi ₦100. Kuɗin ya kama 400 da naira 70. Eh, kai za ka ciko min ₦20 kenan.
Ba matsala, insha Allah. In na fito zan kawo ma ₦20.
To, a fito lafiya. Yawwa. Na gode.
Alaudu. Ina fata dai ka samu canjin na. Yi maza ka miƙo min kuɗi na na wuce, sauri nake za ni wurin aiki.
Canjin?
Ba ni kuɗi na Malam Audu, sauri nake zan wuce wurin aiki.
Ka manta ka zo ka karɓi taliya da tumatir har da magi. Kai za ka ciko min ₦20 fa.
Ni? Ni? Yaushe muka yi haka da kai? Malam Audu, dan Allah bana son renin wayo, da Allah ka ban canji na wuce.
Ka taɓa ganin ɗan kasuwa yana wargi da sana'arsa?
Ka bani canji na Malam Audu, bana son irin wannan da Allah.
In za ka bani cikon ₦20 ina, ka bani cikon ₦20 ina.
Malam Audu, na gaya ma sauri nake, kaga lokaci ya ƙure ko?
Ka sami
Ban canji na Malam Audu.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana. Ranar rabuwa Hassana ce ido yana kuka, daure ke daina kuka, rabbi ne za ya kawo sauƙi.